Dole ne hankali ya tashi, dole ne zuciya ta harzuka, dole ne idaniya ta farin yadda hawaye idan ka kalli irin mummunan kisan da Abdulmalik Tanko ya wa Hanifa Abubakar, miskiniyar yarinya. Dole ne a matsayinka na mai imani zaka ji zuciyarka ta girgiza, wataƙila idaniyarka tana iya kwarin yadda hawaye idan ka kalli yadda iyayen Hanifa Abubakar suka zanta da BBC yayin da ta ziyarce su game da hukuncin da aka yankewa makashin 'yarsu, wato Abdulmalik Tanko halakakke, wanda ya wa Hanifa ɗin mummunan kisa a watannin da suka gabata. Wani ƙaramin hoto ne ya bayyana kuma wanda a baya ba mu san da shi ba, domin dukkan hotunan Hanifa Abubakar waɗanda aka yawo da su babu wannan hoton a ciki. Sai dai a wannan karan mahaifin Hanifa Abubakar ya fito da wannan hoto, yana mai bayyana yanda mahaifiyarta ta ɗauki wannan hoton bisa umarnin ita Hanifa ɗin. Kuma wannan hoton kusan shine hoton da ya fi ɗebe musu kewa ga dukkan alamu, domin kuwa suna ta jujjuya hoton yayin da ake wannan zantawa da su. A cikin wannan zantawa, mahaifin Hanifa, Malam Abdulsalam Abubakar, ya bayyana tsananin mamakinsa game da yanda Abdulmalik Tanko ya iya yin ƙarfin halin da ya sace Hanifa ya mata wannan mummunan kisa a matsayinsa na uba yana da 'ya'ya a gidansa. Da ƙarshe Malam Abubakar ya yi kira ga gwamnati da ta zartar da hukunci akan Abdulmalik Tanko bayan yanke hukuncin da alƙali ya yi.
Alhamdulillah, na samu nutsuwa tunda an zartar da hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma ina gode wa Allah, ina gode wa jama'a da suka taimaka da addu'o'i tun daga farkon wannan shari'a har zuwa ƙarshe. Da haka alhamdulillah, zuciyata na samu nutsuwa daidai gwargwado, sai dai in ta mutane addu'a da kuma fatan alkhairi, kuma da addu'ar Allah ya kiyaye faruwar irin wannan a nan gaba. Allah ya kare mana 'ya'yayenmu, Allah ya raba nagari da mugu. Sunana Abubakar Abdulsalam, mahaifi ga marigayiya Hanifa Abubakar. Abin da nake ji ɓacin rai ne wanda ba zan daina jinsa ba, sai dai kawai ɗauke shi a matsayin ibada. Dole lokacin da ka tuna da Hanifa, yarinya baiwar Allah, tana zaman zamanta, wani ya ɗauke ta kashe ta kisa na gilla na ta'addanci, akwai tausayi matuƙa. Abu ne wanda dai da na kai da ƙoƙarin cire shi a zuciyata ba zai yiwu ba, sai dai kawai bar shi akan matsayin ibada. Gaskiya abu zai yi wahala a ce ya fita daga zuciyata, haka zan yi ta fama da shi, kuma mu ta addu'a Allah ya sa hakan shi yafi alkhairi, kuma Allah ya ji kanta da rahama.
Haka ita ma mahaifiyar Hanifa Abubakar ta bayyana irin raɗaɗin da take ji, sai dai ta ce takan ji sassauci idan ta tuno da wannan hukunci na adalci da kotu ta yanke.
Sunana Murja Suleiman Zubair, mahaifiya ga Hanifa Abubakar. Bayan yanke hukunci na ji sassaucin wani abun, kuma alhamdulillah.
Wannan ɗaya daga cikin irin hotunanta ne, ba zan taɓa manta ba. Ta shigo take cewa, "Mama na, ɗauke ni hoto." Aka ɗauke ta hoto, ta ce ita ma a mata enlargement a ajiye hoton. Duk lokacin da na ga hoton, mahaifiyar ta gani, muna tuna ranar da aka ɗauke ta hoto. Wannan mahaifiyar ce ta ɗauke ta wannan hoton a nan ƙofar gida. Yadda nake a zuciyata ba zan iya misalta baƙin ciki da ɓacin rai ba. Duk lokacin da na kalli fuskarsa a kotu, ina ganin ƙararren mutum ne mara imani, ɗan ta'adda wanda ba shi da tausayi ko misƙala zarratin. Ka ɗauki yarinya ƙarama wacce aka danƙa ma amanar kula da ita da karatun da ka zo har gida ka ɗauke ta, ka je ka ba ta guba ta ci ta mutu, kuma kai kana da 'ya'ya a gida. So duk lokacin da tuna na kalle shi, abin yana zo yana tuƙa min a zuci, kuma ina jin ɓacin rai. Sai dai in kalle tun da doka ta ban dama da hukunci a hannuna ba, sai dai in ta addu'a Allah ya zartar da hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma alhamdulillah, da ƙarshe addu'ar mu Allah ya amsa, kuma kotu ta yi abin da ya kamata ta yi. Da haka muna godiya matuƙa.
Kirana ga gwamnati shine yadda aka yi shari'ar Hanifa a cikin lokaci kaɗan, ba a ja shi ya yi tsawo ba, haka nake so yanke masa hukunci ma ya kasance, insha Allah.
Kirana da gwamnati shine a tabbatar an zartar da hukunci kamar yadda suka yi alkawari cewa da abin da kotu ta zartar shi za a aiwatar. To ina fata kuma ina addu'a kuma ina kira gwamnati ta tabbatar da abin alkawarin da ta yi na ganin an ƙaddamar da hukunci daidai da abin da ya aikata.
Ya hankalin mutane ya raja akan maganar da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi na cewa Ba zai ƙara daidai da daƙiƙa ɗaya ba idan aka kawo masa takardar da aka yanke hukunci akan Abdulmalik Tanko, zai saka hannu akan azartar da hukunci akan wannan azzalimi.
A fito Da shi, a daddatsa shi, a kashe shi. Shi ɗin banza, shi ɗin wa? Wannan abin da kuke bari ana yi na barna, na kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan. An sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abun ya tafi. Abu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam? To ga haƙƙin ɗan adam, a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu baki ɗaya muna bin wannan jini, sai an neman mana ransa. Shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba. Don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya karya hannun wani a karya hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu mu faɗa, an yi, 'yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro, 'yan sanda sun kama, sun yi bayani, kowa ya gani. To saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ce a kashe mutumin nan in ya ga dama. To muna so mu ga hadimul islami, mu gani a nan. Shugaban ƙasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi. In gaskiya aka sa a gaba, to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana, ba wani shuwa. Yarinya ƙarama an kama ta, an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karɓi kuɗin mana kawai. Ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka bunne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba, ba ku ba zaman lafiya wallahi.
Tabbas Abdulmalik Tanko ya yi rashin imani. Tabbas Abdulmalik Tanko ya fusatar da al'ummar musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Ko a kwanakin baya wani ɗan uwa ya kiraye ni, ya nuna min irin raɗaɗin da yake ji game da kashe wannan yarinya. Ya ce har yanzu ya kasa haƙura a duk lokacin da ya tuno da abin. Hakika Abdulmalik Tanko ya fusatar da al'ummar Najeriya, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, musulmansu da waɗanda ba musulmai ba. Ko a kwanaki wani ɗan uwa ya kiraye ni, ya bayyana min irin ciwon da yake ji game da kashe wannan yarinya. Ya ce a duk lokacin da ya tuno da abin sai ya ji hawaye ya yanke masa, ya kasa mallakar idanunsa. Ba shakka Abdulmalik Tanko ya zalunci kansa kuma ya jefa iyalansa a cikin wata damuwa, domin yana da 'ya mace, yana da 'ya'ya. Duk lokacin da yaransa suka taso suka girma, aka ba su labari ko aka nuna musu bidiyo da hotunan abin da mahaifinsa ya aikata, ba shakka za su ji baƙin ciki ya cike musu a cikin zuciyarsu. Ba mamaki 'yarsa ta zama budurwa ta isa aure, wannan abin ya riƙa kore mata manema, domin duk wanda ya ji labarin mugun abin da mahaifinta ya aikata zai wahala ya ci gaba da neman aurenta. Amma game da hukuncin da kotu ta yanke, har yanzu abin da yake wa mutane kaikayi a cikin zuciya shine yanda aka yanke wa Abdulmalik Tanko shekaru 5 akan hukuncin kisan da aka yanke wa Abdulmalik ɗin, da ƙara shekaru 2 akan abokinsa Hashimu akan hukuncin kisan da aka yanke masa. Mutane suna ganin cewa da an zartar da hukuncin yanke da shi yafi alkhairi. Irin laifin da Abdulmalik Tanko ya aikata da abokan aikinsa ba laifi ne da yake buƙatar a jinkirta wanda ya aikata irin wannan laifin ba. Duk da yake shari'a tana ganin cewa ya aikata wani laifin bayan kisan kai, shine laifin garkuwa, an yanke masa shekaru 5, shine sakamakon garkuwar da ya yi. Daga bisani kuma za a kawar da shi daga ban ƙasa. Sai dai masu hankali suna duban abin ta fuskar hankali, haka ma abota ilimin addini suna duba abin ta fuskar ilimin addini, cewa wannan wani abu ne da zai iya bayuwa ga Abdulmalik din wata rana ya tsira, duba da yanayin yanda a Najeriya mutum zai yi kisan kai kuma a yanke masa hukuncin kisa, ƙarshe wata gwamnati ta zo ta ce ta yafe ko su dalilai su sa a ƙarshe ya tsira. Babu shakka fitar Abdulmalik daga kurkuku bayan wannan hukunci da aka yanke masa shine kuskure mafi girma da za a aikata a Najeriya in har hakan ta faru. Da wannan muke kira ga hukuma da ta ƙara duba abin da kyau da kyau. Irin wannan mutumin bai cancanci ya ƙara daidai da kwana ɗaya ba bayan ta tabbata cewa shine aikata wannan mugun laifin. Ko da ku a ce bayan shekaru 5 an kawar da shi, ba mamaki kafin shekaru 5 ɗin wasu masu laifi irin nasa sun ƙara ƙaruwa. Abin da yake ƙara ƙarfafar wannan hasashen, irin yadda laifin da Abdulmalik ya aikata yake ƙara bayyanuwa bayan Abdulmalik ɗin ya aikata. Daga cikin irin waɗannan laifuffuka wanda tsakanin faruwar kashe Hanifa da abin ba je ko ina ba, Yanda wani mai suna Ja'far Sidi Gambo ya saci wata yarinya mai suna Amina daga birnin Zazzau, ya taho da ita, ya je da ita jihar Kano, ya gina rami ya binne ta. Bayan ya kashe ta, ya kwakwale mata ido, ya yanke mata kai, ya binne ta a zaune. Mun riga mun gabatar muku da shiri akan haka, duk da yake shi Ja'far daga bisani mun samu labarin cewa ya mutu yayin da jami'an tsaro ke gudanar da bincike. Wata rana kawai aka zo aka samu ya mutu. Ba shakka mutuwarsa rage iri ne. Ina ma dai a ce irin wannan ya faru ga Abdulmalik Tanko kafin ma a ce kotu ta zartar da hukunci a kansa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan Hanifa Abubakar, ya ba wa iyayenta haƙuri, ya kuma kare faruwar irin haka a gaba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.